Kiran da za ne da gwamnati na duk bai kai ga yanzu, musamman yaran da ke fita garuruwa da sauransu, ga irin mutanenmu 'yan zinari, ana ta accusing ɗinsu, wasu ana cewa bandit ne ake ɗauka da sauransu. Mutanen nan zinarin Zamfara, gwamnatin Zamfara ta hana a je a yi zinari, kuma mutanen Zamfara sun yi biyayya. Yaran nan da ke zuwa wurin nan suna hawan mota suna zuwa Kalaba, Usullu, Faragi da Obajana da sauransu, suna zuwa suna samo zinarin su daga wasu wurare. Amma matsalar da muke samu, su ma'aikatanmu na cikin gida jihar Zamfara, da zaran sun dawo za su kama su, su ce masu kaza kaza, kuma waɗanda bandit ɗin nan an san inda suke, amma su ba su
Muna tare da ciyaman wanda yake kula da lodin motoci a nan Polo Shopping Complex, Gusau, jihar Zamfara, inda za mu tattauna da shi kan nasarori da kuma ƙalubale da wannan tasha take fuskanta a halin yanzu. Za mu so ka gabatar da kanka, mai girma ciyaman, suna da matsayi.
Wa alaikum assalam ta'ala wa barakatuhu. Sunana Alhaji Basiru Makwashi Kuryan Madaro, ni ne shugaban ƙungiyar masu lodi nan ta Holo, wanda ake kira Holo Unit. Holo wuri ne wanda muka samu ana lodi na 'yan zinari, muna lodin Kalaba, abin da ya shahi Usullu, Faragi da sauransu. Sannan lokacin da muka shigo wannan wurin, mun shigo wuri mun ɗan ta samun ƙalubale, amma iyawa ta Allah, Allah ya taimake mu akan nasarorin da muka samu, mu shiga mu fita akan matsalolin da muka samu a wannan wurin. Kuma alhamdulillahi ba mu fara aiki a haka ba, ba mu fara aiki wannan wurin ba sai da muka zo muka gadi waɗanda muka gada, suka ba mu shawarorin matsalolin da duk suke fuskanta akan wannan wurin. Kuma iyawa ta Allah, shi al'amari dama in ka zo lokacin da aka ce an baka shugaba na wuri, sai ka koma kamar ɗan koyo. Kuma har gobe mun iske shugabanni a wannan wurin waɗanda duk abin da za mu yi sai mun tsaya mun tambaye su shawara, su taimaka muna akan halin da wurin ga yake ciki. Kuma wuri ne ba wai yanda mutane ke tunanin cewa a ana loda 'yan zinari da sauransu. Yanayin Zamfara, mun samu jihar Zamfara tana fama da matsalolin tsaro. Yaran nan da ake ɗauka suna fita daga ƙauyukan Zamfara suna zuwa nan suna hawan motoci. Kuma kafin mu fara aikin nan sai da muka je muka yi report ɗin daga SS office, tun daga kwamishinan 'yan sanda, civil defense da sauransu. Muna aiki da mutanensu nan wurin. Kuma sannan duk abin da muka samu na matsala ko kuma ga harkar abin da ba mu yadda ba, muna gaggauta bayar da report saboda matsalolin da za suke tunkara jihar Zamfara akan harka ta matsalolin tsaro. Kuma muna roƙon Allah dai ka aza mu ga nasara akan wannan.
Chairman na NURTW, wato Makwashe Kuriya, wato Dan Fulani.
Na'am.
Mun san duk irin gwagwarmayar da ya yi da kuma yadda ya shiga ofis.
Kwarai ko, gaskiya ne.
Ya mun yi interview da shi cewa zai tabbatar da cewa ya kawo tsaro ga tashoshinmu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko irin wannan umarnin ya same ka?
Lallai umarni ya samu, kuma alhamdulillah ana samun nasarori. Nasarorin da ake samu yanzu, yau ma muna da tabbacin akwai motar da Allah ya sa aka shiga aka kama ta yau yanzu haka, kuma already mun yi amfani da ta harkar jami'an tsaro, kuma mun sa an je an ba da ita, kuma an yi nasara. Shi yasa kaga muna aiki nan da farin kaya da 'yan sanda da sauransu, saboda shi harkar tsaro ba abu ba ne wanda za a cewa a rubuta da goshin wane wane mai gaskiya ne. Dole da ƙarhi da ƙarhe mutanen nan cikin su muke, tare muke da suwa. Dai abin da muke so dai, Ubangiji Allah ka taimake mu, kuma ta hanyar ka ta nan za ka taimaki al'ummarka da jiharka. Shi zai sa mu taimaki mai girma gwamna. Matsalolin wannan kujerun da muka kawo su, siyasa ta kawo mu, Allah ya kawo mu, siyasa ta kawo mu. Shi yasa idan ba mu tashi tsaye ba muka taimaka mai girma gwamna, to za a samu matsaloli akan wannan abubuwan. Amma insha Allah muna iya ƙoƙarin mu, kuma insha Allah Allah zai taimake mu.
To, mai girma ciyaman, ko akwai wani sako da kake son ka isar ga membobinka?
Eh, saƙon da zan isar akan matsalolin da muke samu kamar munan Holo, Da mun samu matsaloli daga chairman na Gusau Local Government na cewa za su tada mu a nan tasha da sauransu, muna lodi illegally ba tare da kan ka'ida ba. Daga ƙarshe dai muka samu zaunawa da shi chairman na Gusau Yahaya, mun kai ƙarshe ya ba mu dama da shugabanninmu misali na cewa ba komi yasa ya bar wannan tasha ba, saboda sa ido da ya ga muna yi na idan mun ka gaba ta gurbi ko kuma abin da zai kawo harkar ta matsalar tsaro, muna iyaka ƙoƙarinmu. Kuma gwamnati sun kawo mana takarda sati 2 da na wuce ko 3, sun hana lodi daji, wanda suka ce ba su yadda ba a je a yi lodi wuraren nan sai nan Holo. Kuma mun goya musu baya 100%. Kuma mu mun ɗauki mataki akan duk aikin nan da muke, muna sa ido akan masu hawan motar nan da sauransu, saboda idan baka sa ido ba abun ba za a samu nasara ba akan harka ta matsalar tsaro. To shine.
To da ƙarshe, mai girma ciyaman, ko akwai wani kira da za ka yi da gwamnati ganin cewa ta baku wasu abubuwa da kuke nema a wannan tasha taku?
Eh, kiran da za ni da gwamnati na duk bai kai ga yanzu, musamman yaran da ke fita garuruwa da sauransu, ga irin mutanenmu 'yan zinari ana ta accusing ɗinsu, wasu ana cewa bandit ne ake ɗauka da sauransu. Mutanen nan zinarin Zamfara, gwamnatin Zamfara ta hana a je a yi zinari, kuma mutanen Zamfara sun yi biyayya. Yaran nan da ke zuwa wurin nan suna hawan mota suna zuwa Kalaba, Usullu, Faragi da Obajana da sauransu, suna zuwa suna samo zinarin su daga wasu wurare. Amma matsalar da muke samu, su ma'aikatanmu na cikin gida jihar Zamfara, da zaran sun dawo za su kama su, su ce masu kaza kaza, kuma waɗanda bandit ɗin nan an san inda suke, amma su ba su iya zuwa, suna tare su, su zo a je an ce wannan yana da askin banza, a zo a anshi 15,000 gare, a anshi 50,000. To shine ƙalubalen da muke samu. Jami'an tsaron nan sun sani suna tare motocin nan, kuma mun je mun yi report ga halin da ake ciki, kuma inda bandit ɗin nan suke sun sani, amma ba su iya zuwa misali. Wanda mu taimakon da muke badawa nan, Allah ɗaya ya san abubuwan da muke badawa, saboda da zarar mun ga mutum wanda muka san suspect ne, za mu yi ƙoƙari cikin horhoron kaya mu je mu sa a tura a je a kama shi, don ɗaya mu samu taimako mu taimaka ma gwamnatin mai girma gwamna Dauda Lawal Dare, saboda al'amarin siyasa shi ya kawo mu a wannan wuri. Kuma muna roƙon Allah ka sa wannan aiki da muka zo muka samu wasu mu wanye lafiya, kuma musifun da ke ciki Allah shi kare mu. Kuma mun ɗan samu ƙalubale akan matsayin zaman mu tashan nan na mu yau gobe a tada mu, jibi a tada mu. Daga ƙarshe mun je mun zauna da chairman, an kai ƙarshe. Kuma kwana 2 da na wuce mun je har government house akan matsalar wannan wurin, sun tabbatar da cewa ɗan zinari bai zuwa ya zo ya sai da zinari ne ya auna ta miliyan 5, 6, 7, 8, miliyan 50 ma, ya je ya hau mota illegally wadda bai santa ba. So shi yasa wannan tasha tasha ce ta 'yan zinari, ba wai tasha ba ce wadda a'a ta mutane waɗanda a illegally haka, tasha ce ta 'yan zinari. Munan muna lodin mutane, duk wanda ka ga mun loda mun tabbatar da mutumin ƙwarai ne. Ɗaya a rayuwar duniya muna aiki da mutanen da muke aiki suna ƙoƙari, ka fahimta, saboda abu ne ga harkar tsaro dole sai an sa ƙarhi da ƙarhe an taimaki al'umma. To amma muna taimako, muna son Ubangiji Allah ya taimake mu, kuma abin da muke nema Allah ka samu wannan mu gama wannan aiki lafiya. Abinda zan ce kenan.
To muna godiya.